Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hudubar mu a yau tana magana akan ina mafita. Wannan rayuwa da muke gani da wannan duniya da muke gani, rayuwa ce mai ƙarewa, duniya ce mai shuɗewa, duk waɗanda suke ciki kuma duka za su batta. Saboda haka kowane mutum, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai hankali shine wanda ya yi wa kansa hisabi, ya yi aiki domin bayan mutuwarsa, ya yi aiki domin bayan mutuwarsa. Saboda duk abin da mutum zai yi a duniyan nan, idan duk abin da mutum zai samu a duniyan nan, idan ya mutu ya yi asarar lahiransa, to ya yi babbar asara. Saboda ita duniyar kanta an ambace ta ad-duniya lidunuwiha anil akhirah. An ambace ta duniya ce saboda ƙasƙancinta akan lahira. To kada mutum ya yadda ya zamanto cewan ya sayar da lahiransa domin ya saya wa kansa duniya. Shi yasa malamai kullum suke cewa mutum ya yi kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzan lakum. Ku yi wa kanku hisabi kafin ranar da za a yi muku hisabi, kuma ku riƙa auna kayanku kamar yadda kafin ranar da za a auna muku. Domin duk wanda yake auna kayansa, yake wa kansa hisabi, ya zauna ya riƙa yi wa kansa karatun ta nutsu, abubuwan da yake furtawa a bakinsa, ayyukan da yake yi, idan yana auna su inda yake lura cewan yayi daidai, ya ƙara ƙaimi a kansu, wanda kuma ya ga cewan yayi kuskure, ya nemi Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa kurakuransa. To wannan ranan da zai je ya gamu da Allah, tunda yana yi wa kansa hisabi, to zai samu hisabin zai masa sauƙi a can. Nakan ba da misali da musamman waɗanda suke tafiya a jirgin sama, musamman kuma waɗanda suka je aikin hajji. In za su dawo, za a ba su kilo, a ce kilo 40 ko kilo 50, kilo 40 na awo, kilo 10 na jakar hannu. To wanda kafin ya tafi airport ya zauna ya auna kayansa, ya tabbatar bai wuce kilo 40 ba, to da ya je wucewa zai yi. Amma wanda kuma bai auna ba, sai da aka je airport aka je aka auna aka samu kilonsa ya kai 60 ko 70. Mafi yawa kuma a lokacin alhazai, kamar yadda wanda zai mutu bayi da daman ya sake wani aikin, mafi yawansu za ka ga cewan kuɗinsu ya ƙare. To sai dai ka ga mutum ana ta kaiwa da kawowa, ko ya zubar da kayan ya rage daidai kilon da aka bashi, ko kuma ya zamanto cewan zai biya. To wannan idan mutum yana auna kayansa na lahira, to in ya je can shi ma zai samu wato sauƙi a cikin awonsa. Saboda haka muka yi kira da kowa, kowane ɗaya daga cikinmu ya sani cewan zai mutu. Idan ya mutu kuma za a tashe shi, zai yi zaman kabari. Zaman kabarin nan kuma shi kaɗai zai zauna a cikin kabarin nan, kuma daga shi sai aikinsa. Domin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, yatba'ul mayyita thalathatun, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Abu uku suke raka wato mamaci, da iyalansa da dukiyansa da aikinsa. Sai biyu su dawo, sai su bar ɗaya, da iyalansa da dukiyansa. Ma'ana in koda a motarsa aka kai shi, dukiyarsa ce. Za su dawo da iyalansa, sannan kuma sai a bar shi da aikinsa. Aikinsa nan da shi zai zauna a cikin kabari, kyawawa ne ko munana ne. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk wanda ya aiki, aikin nan ko da kaman ƙwayar zarra ne, ƙanƙantansa zai gani. Idan ya yi sharri, ko da kaman ƙwayan zarra ne, zai gani. Saboda haka sai mutum ya tsaya ya aikata aikin alkhairi, tunda kuma Duk aikin da mutum ya yi da maganan da ya yi da zancen da ya yi, hatta wannan maganan da muke yi, Allah Maɗaukakin Sarki zai tsayar da mu ya tambaye mu. Kuma shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannenku mai kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi dangane da abin da ya kiwata. To akwai mutuwa. Mutuwan nan tana da zafi, ba sauƙi ne da ita ba. A wannan lokacin ne idan mutum ya zamanto baya tsayawa ya yi abin da ya dace, baya aikin ƙwarai, to kuma in mutuwa ta zo sai ya ce wai a mayar da shi, a mayar da shi. In aka mayar da shi ma to zai tsaya ya yi aiki, la'alli a'mala salihan fi ma tarakt, zai aiki na ƙwarai. Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Kai a'a, shi dai wannan kalma ce kawai ya faɗe ta. Idan da za a dawo da shi ma hakan zai yi. To ashe yanzu ne ya kamata mutum ya tsaya ya tanadi lahiransa. Mutane sun zama duniya suka saka a gaba, duniyan nan ita suka fifita, sun yarda su sayar da lahiransu domin su saya wa kansu duniya. Sun yarda su watsar da lahiransu gabaki ɗaya saboda suna ganin ko ci gaba, ko saboda suna da matsayi, ko saboda suna da kuɗi, ko suna da ofis, ko suna da ɗaukaka, ko suna da kaza, ko Allah ya musu wata baiwa, duka sai ka ga mutum ya ɗauki wannan. To wannan idan mutum ya san cewa zai mutu kuma zai kwanta a kabari, sannan kuma ya san cewa za a tashe shi, kuma in an tashe shi nan za a tambaye shi dangane da abin da ya aikata, ayyukan da ya yi, kuma kowa za a nuna masa littafinsa. Mala'iku suna nan suna recording duk abin da muke yi, mala'iku suna recording, suna rubutawa. Kuma za a ba mutum littafinsa, zai ce mali hadal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne da yake wato baya barin ɗan ƙanƙani ko babba sai ya rubuta. Idan mutum baya son a rubuta sai kar ya aikata, amma muddin idan zai aikata ko zai faɗa za a rubuta. To kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa kowa zai samu abin da ya aikata yana nan a zube a gabansa. Wa wajadu ma amilu hadira. Allah kuma baya zalunta kowa, wala yazlimu rabbuka ahada. To wayannan idan mutum ya saka su a tunaninsa, na farko zai riƙa kallon alaƙansa da Allah Maɗaukakin Sarki. Na farko, na biyu zai kalli alaƙansa da al'umma, a ƙasa yake ko a sama yake, ma'ana shi shugaba ne ko wanda ake shugabanta, malami ne ko jahili ne, mai kuɗi ne ko talaka ne. Duka wayannan abubuwan babu wani wanda Allah zai bari face ya tambaye shi akan abin da yake aikatawa. To wannan idan mutum ya kula da wayannan, bayan an tashi akwai hisabi. In an yi hisabi kuma akwai makoma, ko mutum ya shiga wuta Allah ya tsare mu, ko kuma mutum Allah Maɗaukakin Sarki ya saka shi a aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mu aljanna. Saboda haka kowa ya gyara alaƙarsa da mahaliccinsa, kowa ya gyara alaƙarsa da al'umma, da mutane, da gidansa, da abokansa, da maƙwabtansa. Kowa ya gyara wannan domin duka abun tambaya ne a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine a taƙaice abin da muka faɗa a wannan huɗuba, sai kuma ɗan tsokaci da muka yi dangane da waɗannan abubuwa da suke faruwa na zanga-zanga, wanda muka yi kira, mun sha kuma yin kiran nan cewa da shugabanni da malamai da 'yan kasuwa da masu kuɗi da 'yan siyasa da talakawansu ya zamanto ana da manufa guda ɗaya, bin Allah da kyautata wa al'umma. Kowane mutumi da kaga ya zo nan duniyan, Allah ya halicce shi saboda wani abu ne. Abu na farko shine a bauta ma Allah. Na biyu, cikin bautan Allahn akwai kuma mu'amala da alaƙa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a tsakaninmu, wanda duka su ma abun tambaya ne. To idan aka yi wannan, Shugabanni sai su sauke haƙƙoƙin da yake kansu na al'ummansu, wanda kowane shugaba Allah Madaukakin Sarki zai tambaye shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa shugabanci amana ne. Amana ce Allah Madaukakin Sarki ya ba su. Ranar tashin alkiyama kuma nadama ne, kuma kowane shugaba zai zo a ɗaure, adalcinsa ne zai kwance shi. Wannan ɓangare kenan. Na biyu, abin da ya shafi maganganu da ake yi akan malamai da sauransu, nake ganin cewa lokacin da inda akwai lokacin da ya fi dacewa malamai a ce sun yi kira a yi fito zanga-zanga, shine lokacin da ƙasan nan da ƙasashen waje an zagi manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda suna ganin cewan a iyakacin fahimtansu ba haka shari'a ta zo da shi ba, ba su nemi a yi wannan ba. Saboda haka kuma shi ya sa wanda bai yi wancan a wancan lokacin ba, to ba yanda za a yi akan wannan kuma ya zo ya ce a fito a yi zanga-zanga. Wannan abin da ni nake fahimta kenan. Sannan kuma su ɓangaren waɗanda suka yi ta kiraye-kiraye, an ta cewa zanga-zanga ta lumana da sauransu, to kuma gashi irin abubuwan da suka biyo, an yi asarar rayuka, an yi asarar dukiya a wasu jihohi da sauransu. To muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen wannan abun. Muna kira da al'umma gabaki ɗaya da gwamnati a nemi mafita akan wannan hali da ake ciki. A nemi mafita akan wannan hali da ake ciki. Gwamnati ta nemi waɗanda suka tsara wannan a zauna a tattauna domin samun mafita da kuma samun zaman lafiya a ƙasan nan, domin ƙasashen da duk irin waɗannan abubuwan suka faru, ba na ji akwai ƙasa guda ɗaya wadda rayuwanta ya fi inganci kafin a yi irin wannan zuwa yanzu. A iya dai tunanina da kuma yadda abubuwa suke faruwa wanda ni na sani, kama daga Syria zuwa Libya zuwa Sudan zuwa Kenya da dai sauran ƙasashe. In ka ga dama ka haɗa da Iraki, har yanzu babu wani abun da yake faruwa wanda ya fi da inganci. Saboda haka nake ganin a kira a zauna a samar da mafita, a samar da matsaya guda ɗaya. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya haɗa kawukanmu, ya ba mu zaman lafiya, ya saukar mana da aminci da kuma ci gaba da ingancin tattalin arziki da wadata da yalwa, ya yaye mana fatara da talauci da rashin zaman lafiya, musamman a yankuna na su Zamfara da Katsina da sauransu. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya shiga mana lamarinmu, kowa ya tsaya ya gyara. Idan aka taru aka gyara, Allah Madaukakin Sarki kuma sai ya gyara mana, ya canza mana halin da muke ciki da halin da ya fi inganci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.